Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Gari ya ɗan fara haske sai ga Fattu da mijinta sun zo mana da zannuwa da kuma abin karyawa. Yaya Abubakar a lokacin yana zaune wajen asibitin, zaune saman dogon bencin da aka tanadar wa mutane. Ya dukar da kanshi sai faman tunani yake cewa abin da ya daɗe yana nema a duniya, ko da yaushe yake kai kukan shi ga Allah, yau shi ne Allah ya karɓa masa addu'ar shi, amma saboda mugun hali irin namu ne masa sakaci da shi har ya ɓare. Mijin Fattu wanda yaya bai gama wayewa da shi ba ne tsaye gurin shi yana cewa, "Mai gida, ashe abin da ya faru kenan kuma. To Allah ya sawwaƙe, Allah ya kawo wani rabon mai albarka na moriya." A hankali can cikin maƙogwaro yaya Abubakar ya ce, "Amin." Daga haka bai ƙara magana ba, sai duk wanda ya kalle shi ya san yana cikin tashin hankali don yadda yanayinsa ya nuna kawai. Sai misalin 9 na safe Anty Sadiya ta ji shiru bai shigo sallamarta. Ta fito daga ɗakinta. Part ɗina ta fara dubawa, shiru babu alama na a ciki. Ta dawo ƙofar yaya Abubakar, ɗakin a buɗe yake sai dai babu kowa, har bathroom ta buɗe amma sai bata ga alamar an yi amfani a ciki ba. Take wani irin kishi ya kama ta, sai tana ganin akwai inda muka tafi da yaya don jin daɗi. Ta fito ƙofar falo ta gani a buɗe, alamar a sake ya kwana. Mamaki ƙarara a fuskarta, don haka ta ɗauki waya ta kira lambar shi don ta ji yana ina ne. Da farko kamar ta share kada ta kira, sai dai ta ce bari ta ji suna ina ne. Ita ma Salawatu wacce ke saukowa daga stairs a lokacin sai ta ja ta tsaya don sauraro. Bayan ya ɗauki wayar, babu sallama babu komai Anty Sadiya ta ce cikin gadara, "Kuna ina ne haka?" "Asibiti," ya ba ta amsa a taƙaice. "Asibiti?" Ta ƙara maimaita zancen, ya ce, "I, Minatu ce ta samu miscarriage." "Subhanallahi," ta ce, "da sauƙi dai ko?" Ya ce, "I, da sauƙi don jinin yanzun ya tsaya." "Allah ya sawwaƙe," ta ce, "Wani asibitin ne kuke kuma ba ku da buƙatar komai ko?" "No, ki bar shi don muna tare da mutanen gidan su Hamza a nan." "Ok," ta ce cikin mamaki da jin abin da ya ce. Dan ita dai waɗannan mutane sai take masu ɗaukar munafukai kawai. Salawatu da ke tsaye a bayanta bata sani ba, sai magana ta ji har ta firgita tana cewa, "Suna ina yake cewa?" A hassale Sadiya ta ce mata, "Asibiti." A taƙaice Minatu sai ta sami miscarriage. Cikin wani irin murya ta ce, "What? Miscarriage? Dama tana da ciki ne?" Na farka daga barcin dolen da na yi ina ɗan ƙoƙarin buɗe idona a hankali. Idon ya min nauyi, don haka a hankali nake buɗe idon don sun min nauyi. Kallon mamaki nake wa gurin don na ga ba ɗakina ba ne ai. Muryar Maman Biyu da Fattu ya sa na ƙarasa washe idon nawa. Maman Biyu wacce ke cewa, "Minatu, kin tashi? Yaya jikin? Ba kya jin komai yanzu ko? Ai an yi arziki don abin ya zo da sauƙi, in ba haka ba ai ɓari wahala gare shi, ya fi haihuwa wasu suka ce zafi." Ban fahimci me suke cewa ba, sai ido kawai na zura wa Maman Biyu don ban fahimci ta ba sam. Ganin irin yadda nake kallon mamaki ya sa Fatu ɗan duƙowa daidai saitin kaina tana cewa, "Minatu, mama na son faɗa miki cewa kin yi ɓarin ciki ne jiya cikin dare ya zube." Cikin mamaki na kai hannuna saman marata ina kallon Fatu na ce, "Ciki? Ciki fa Fatu, ni ce ke da ciki?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai, amma kuma ai ya zube ko?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Wasu hawaye masu ɗumi na ji sun ziyarci idona, duk yadda na so in yi controlling ɗinsu na kasa. Sai da suka tsiyayo min daga idona. Daidai lokacin da yaya Abubakar ya shigo ɗakin nan yana sanye da jallabiyar shi tun na dare a jikin shi. Kallo ɗaya za ka yi mai kasancewa yana cikin wani irin tashin hankali sosai. Yana ganin idona da hawaye saurin kau da kai tamkar bai ganni ba. Sai cewa yau Maman Biyu, ba ta complain ɗin, ba ta complain ne? Ko ta farka? Ba ta complain ɗin komai ko da ta farka? Mama ta ce mishi, "A'a, ba komai, ban ji ta ce wani abu ba har yanzu." Ya ce, "Doctor ya ce idan babu matsala komai zuwa anjima zai sallame mu. Sai ta je gida ta ci gaba da shan maganinta. Ni zan tafi gida in yi wanka in ɗan karya don ban ci komai ba." Tausayi yaya Abubakar ya bani irin yadda na ga ya canza min a lokaci guda. Dan daga yanayin maganar shi zaka gane cewa yana cikin ɓacin rai sosai. Fattu ce ta fara fita tana wa mama yaran su, sai na ga mama ita ma ta fita. Ya rage daga ni sai yaya Abubakar a ɗakin. A hankali na juya da niyyar in tashi in zauna, sai na ji jikin nawa still ba ƙarfi. Da haka na koma na kwanta tare da lumshe idona a hankali. Yaya Abubakar ya kula da abin da nake son yi, don haka na tsinkayo muryar shi yana ce min, "Ki bi jikinki a hankali fa don ba ƙaramin jini kika zubar ba."
Idona na ƙara rintsewa na ce, "Yaya, wai da gaske Fatu ke yi ɓari na yi?" Ban ji ya bani amsa ba, abin da ya sa ni buɗe idona kenan. Zaune yake a bakin gadon da nake, sai hawaye kawai nake gani yana tsiyayo mishi a fuska. "Why Minatu? Why kin san kina da ciki kika?" Sai ya kasa ƙarasa zancen shi saboda hawayen da ya zo mishi. Miƙewa ya bar ɗakin cikin wani irin ɓacin rai don jin kanshi yake yi tamkar zai siƙe. Yana fita na sa wani irin kuka mai tsuma rai tare da cin zuciya. Na saka a lokaci guda. Na daina tausayin kaina sai na yaya Abubakar, don mutum babba kamar yaya yana kuka ai ka san abin yayi nisa kenan. Maman biyu ce ta turo ƙofar ɗakin tana cewa, "Haba, haba Mina, kada ki yi kuka. Don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Ai mun yi arziki tun da ya tafi ya bar ki lafiya, don na ga shi ma mai gidan naki ya tafi rai a ɓace." A lokacin ita ma Fattu ta sako kai ɗakin tana cewa, "Haba Minat. Ai ki gode wa Allah da abin ya zo miki da sauƙi kawai." Na ce cikin muryar kuka, "Fattu, ni ban ma san cewa ina da ciki ba wallahi. Da ban yarda na biye wa Salawatu muka yi faɗa ba, don ina ganin shi ne sanadin wannan ɓarin nawa." Gaba ɗayan suka ce cikin mamaki, "Faɗa kuka yi da ita?" Nan na kwashe abin da ya faru na gaya musu yadda ta yo cikina da nufin dukana. Ni kuma na biye mata muka yi ta jidali da junanmu. Allahu Akbar, in ji maman biyu. Ta ce, "Ai Minatu, irin wannan faɗan na kishiyoyi tsiya yake haddasawa a gida. Yanzu ma wannan abin kawai ya ishe ki ishara, don ke ta cuta." Na share hawayena na ce, "Mama, ban san cewa ina ɗauke da ciki ba." Maman biyu ta ce, "Ciki har na wata 1 da kwanaki, shi ya sa ma kika yi wannan jinin kaɗan. Ai wannan matar wallahi ta cuce mu, dan dai kawai faɗan kishi ne da na ci mata mutunci." Fattu cikin dariya ta ce, "Mama, ke ma ai ‘yarki na da laifi da ta yarda har suka haɗa jiki da ita." Nan dai aka yi ta zance wanda nake jin shi kamar zubar ruwan zafi a zuciyata. Falon gidan babu kowa sai na'urorin da ke aiki a cikinsa. Ya fara hawa sama ya ji ɗan motsi a bayan shi, abin da ya sa shi juyowa kenan. Salawatu ce tsaye cikin wasu ‘yan ƙananun kaya, duk sun fitar mata da surar jikinta. A fili ƙirjinta ba komai a shafa. Ƙirjinta ba komai a shafa flat. Wani mugun kallo ya watso mata tare da saurin kau da kanshi gare ta. Salawatu ta gan shi. Ta kuma faki. Salawatu ta gan shi da irin kallon da ya yi mata, take ta sha jinin jikinta don ta san cewa tun jiya a haka yake da ita. Ga kuma wani babban zance da ya shigo ciki. Yaya Abubakar yana shiga ɗaki ya faɗa bathroom ɗin shi don ya watsa ruwa. Ya ɗauki lokaci sosai yana wanke jikin shi yana tuna irin jinin da ya ga yana zuba a jikina. Sosai hankalin shi ya ƙara tashi, take ya ji wani irin tausayi na ya kama shi. Dan ya san kamar yadda na faɗi cewa ban san ina da ciki ba, gaskiyar zancen kenan. Shi ma da ya girme ni bai sani ba, ta yaya ni zan san cewa ina da shi? Ba kowa ya ja mashi wannan asarar ba sai Salawatu, wacce yanzu aurenta ya zame mashi da ya sani. Sai yanzu zancen Malam Tsoho kakan shi yake faɗo mishi a rai. Yanda Malam ya dage yana faɗa mishi cewa bai hana shi aure ba amma ya auri 'yar asali. Lallai Malam ya yi gaskiya, auren 'yar asali shine aure don tarbiyya da addini. Shi yanzu me zai ce wa Salawatu? Tana cika ibadarta don baya gani tana yi. Amma a baki tana cewa ita musulma ce, sai dai ba ta cika ibadunta. Yana fitowa ɗaure da alwala ya sa wata riga ya fara sallah. Ya daɗe zaune a gurin yana kai kukan shi ga Allah. Yunwa yake ji zuwa lokacin ya fito don ya samu abin da zai ci. Ni ce da girki a ranar, don haka ba na gida sai ba wanda ya breakfast daga cikinsu. Har kicin ya leƙa ko zai samu wani simple ɗin abinci ya ɗan ci. Har kicin ya leƙa ko zai samu wani simple ɗin abinci ya ɗan ci. Ba komai da zai iya ci a gurin. Zai fito ne suka haɗu da Sadiya, ita ma kicin ɗin za ta shiga a lokacin. "Au, ka dawo ashe?" Ya ba ta amsa a taƙaice da cewa, "I, ya mai jikin, da sauƙi ko?" "Alhamdulillah, ta samu sauƙi sosai." "Ba ku yi abinci ba kenan a gidan?" "Gaskiya ba mu yi ba don ban zaci cewa za ku daɗe haka ba." Mamaki ƙwarai tambayar ya bashi don bai ma san amsar da zai bata a lokacin ba. Har ya kai tsakiya sai ya juyo yana cewa, "Kina nufin cewa ba ku dafa komai da za a kai masa asibitin ba?" Bata ba shi amsa ba sai ta shiru don ta san cewa bata kyauta ba sam. Keys ɗin shi ya kwasa ya bar gidan cikin ɓacin rai da ran shi yake mishi ɗaci. Restaurant ya tsaya ya sai abinci ya ci, sai kuma ya yi mana take aways ɗinsu. Ba laifi, da ya dawo ya sami ido na biyu, sai dai ina cikin damuwa a lokacin. Na haka ya umarce ni da in tashi in ci abinci. Ba musu na ɗan miƙe tsaye duk da ina jin jiri a lokacin.
Da taimakon Fatu na shiga ban ɗaki na gyara jikina, sai dai jinin zuwa yanzu ya tsane min, bai zuwa sosai kuma. Jikina ne dai ba ƙwarin shi sosai saboda jiri nake gani da na miƙe tsayen. Na ɗan fara cin abincin amma sai na ji ban iyawa saboda yadda nake jin ba daɗi a bakina. Ga zuciyata ya yi min baƙi ba daɗi saboda ɓacin rai. Hawaye ne ya silalo min daga idona, duk yadda na so su tsaya min abin bai yi ba. Fatu ce ta matso kusa da ni tana faɗi a hankali, "Minat, ki bar wannan hawayen haka please." Na ce cikin ɗan daurewa, "Fatu, abin da ke sa ni kuka shine idan na tuna da duk yawan haƙurin da na yi, amma wai sai da Salawatu ta kai ni ga kasa haƙuri a al'amarinta." Maman biyu ta ce, "Babu komai, haka Allah ya nufa, wannan ba rabo ba ne ba." Duk yadda suka so in ci abincin na kasa ci, don haka na yi kwance ina mai rintse idona, a haka barci ya ƙara kwasata ya yi gaba da ni, ban san inda nake ba. Sai zuwa yamma lis Allah ya bani ikon farkawa. Sai dai wannan karan da wani irin matsakaicin yunwa na farka daga barcin. An yi daidai mijin Fatu ya kawo mana pepper soup ɗin rago, ya ji kayan yaji sosai a cikinsa. Sosai maman biyu ta zuba min kuma na sha da yawa, saura kaɗan in ƙarasa Yaya Abubakar ya shigo ɗakin, hannun shi ɗauke da ledoji. Fuskar shi na gare ni yake cewa, "Kin tashi?" Na ce masa i a hankali. Sai kuma ya kai kallon shi ga plate ɗin da ke hannuna ina sha. Gab da gadona ya ƙaraso yana tambaya ta me ke damuna yanzu, na ce masa babu komai. Nan yake cewa ya so a sallame mu yau, amma ya ce wa likitan ya bar ni har zuwa gobe idan na ƙara jin ƙarfin jikina a lokacin. Maman biyu ta ce gaskiya ne, hakan yana da kyau sosai. Tare suka fita da mijin Fatu wanda yau ne haɗuwarsu na farko. Mijin Fatu bayan sun ɗan fita can ƙasan wani bishiyar mangwaro da ke cikin asibitin yake cewa Yaya Abubakar, gaskiya abun ma ya zo da sauƙi don ba ƙaramin tashin hankali ba ne zubar ciki. Saboda halin damuwa da Yaya Abubakar ke ciki yau, shi da kanshi yake cewa mijin Fatu a cikin 'yar damuwa, "Kun san an ce idan magana ta yi ma yawa, ka samu wani yardajje ka faɗa mishi don samun shawara ko ɗan warware damuwa saboda ƙunci." Abin da ya faru tsakaninmu da Salawatu ya faɗa ma mijin Fatu ɗin, inda ya ƙara da cewa shi yanzu ya rasa hukuncin da zai ɗauka a kanmu. Mijin Fatu cikin kwantar da murya ya ce mashi, "Haƙuri za ka yi mai gida, don ka ga ita wannan dai ita ce aka zalunta. Saboda kai da bakinka ka ce ta same ta tana ayyukan gida, ita kuma ba ta gidan ma tun safe. A taƙaice ita aka zalunta sosai, don wannan ɓarin cikin da ta yi ba ƙaramin rashi ba ne ai. Amma ita waccan matar ya kamata ka ɗan hukunta ta don ta san ba ta yi daidai ba." Yaya Abubakar ya kaɗa kai alamar ya gamsu da zancen mijin Fatu. Don haka ya miƙe yana cewa ya gode ƙwarai da wannan shawarar, don shi da farko so ya sake ta gaba ɗaya ya huta da tashin hankali. Mijin Fatu ya ce, "A'a, ba haka na ya kamata a yi ba. Haƙuri da mata haka ya kamata a yi, don su wani sa'in kamar tunkiyoyi ne." Daga haka ya ci gaba da ba shi shawara akan abin da ya dace da kowaccenmu. A take Abubakar ya ji daɗin zama da mijin Fatu wanda a kullum sukan haɗu a masallaci amma ba wani alaƙa a tsakaninsu. Sai yau da dalili ya haɗa su har suka ɗan fahimci junansu. Har zuwa dare suna tare, don a tare suka tafi gida ranar. Daga gurin da nake a kwance waya na ya faɗo min a rai, sai na tuna cewa Fatu ta bani wayar da safe da ta zo. Da haka sai na lallaɓa wayar. Tana a ƙarƙashin fulon da nake kwance. Wayar bai da wani enough caji sosai amma dai zai iya yin kira da shi haka nan. Anty Amarya ce na kira, ta ɗauki wayar tana magana a cikin faɗa tana cewa, "Minatu, wai yau ina kika shiga haka? Tun safe nake kiran wayarki amma bai zuwa." Na ce cikin murya irin ta yanayin mara lafiya, "Anty, wallahi ban da lafiya ne yau." Cikin nuna damuwa ta ce, "Me ya same ki kuma?" Sai da na ɗan cije bakina na ɗan haɗe wani abun baƙin ciki na furta a hankali na ce, "Miscarriage na samu, anty." "What?" Ta faɗa cikin wani irin ɗaga murya mai ƙara tare da ƙara maimaita tambayar ta. Sai kuma ta shiga cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan baƙar yarinya sai da ta jawo mana wanga irin asara haka. Wallahi sai ta gani a rabonta." Sai kuma ta ce, "Shin yanzu kina ina ne?" Na ce a hankali, "Wallahi ina asibiti anty tun daren jiya." "Subhanallahi," ta ƙara faɗa, sai kuma ta ce, "To su asibitin me suka ce?" Sai da na ɗan gyara kwanciya ta sannan na ce ban san ko me suka faɗa mai ba. Sai na ji tana nanata, "A'a, miscarriage. Amma wannan yarinya an yi muguwar shegiya.
Dama duk wannan abin da aka yi ta san cewa kina da ciki ƙila. Shi yasa ta taho miki da jidali don dai ku yi faɗa ta goga miki tsiya. To in Allah ya yi duniya don Annabi kanta zai ƙare. Dan ke kin gode ma Allah. Dan ke ki gode ma Allah da yake gwada ita ko. Dan ke ki gode wa Allah. Sannan Anty Amarya ta ƙara yi min tare da ja min kunne in samu mu rabu lafiya da ita. Na ce wa Anty Amarya to ta ce hutun mu ai ya ƙare, in shirya in na ji sauƙi in dawo Sokoto kawai abina. Na ce mata insha Allahu da na ji sauƙi zan dawo Sokoto da zama. Ina jin kafin in kashe waya Anty Amarya tana ta surfawa Salawatu zagi na fitar arziki. Ba laifi don zuwa yanzu alhamdulillah na ji ƙarfin jikina sosai. Don washe gari sai na tashi jikin nawa alhamdulillah. Wannan dalilin ya sa likita da ya zo duba ni ya bani sallama tare da 'yan magungunan da zan sha don su ƙara min ƙarfin jikina. Malam Abdullahi ne suka zo da driver suka maida ni gida don yaya Abubakar yana da meeting a ranar. Na samu Fatu a ɗakina ta gyara min shi fes sai ƙamshi yake yi tamkar ina ɗakin a lokacin. Sai da na dawo gida Anty Sadiya ta shigo har ɗakina ta gaishe ni. Abin bai wani bani mamaki ba don la'akari da irin yanayin mutanenmu gurin kishi. Na ma yi arziki da har ta zo ta gaida ni, ina matsayin kishiyarta na yi ɓarin ciki ta zo gaishe ni. Don inda a gida muke ba zan samu wannan damar ba. Salawatu wacce ban ma sa rai cewa za ta zo gaida ni ɗin ba, don haka rashin ganinta bai dame ni ba. Ita ma dai ɗin a daidai wannan lokacin suna ta kwasar rikici ne da mai gidan. Don ya ce sai ta bar mishi gidan shi don ba zai iya zama da fitinanniyar mace ba shi. Salawatu kan ta shiga tashin hankali sosai don gaba ɗaya ta rasa yadda za ta shawo kan al'amarin. Duk yadda ta so ya tsaya su fahimci junansu da shi, yaya Abubakar ya ƙi. Ɓat a lokacinsa. Ta buga waya ya fi a ƙirga ya ƙi ko da kallon wayar nata balle ya ɗaga. Ta yi tunani barkatai ta yadda za ta ɓullo al'amarin amma ta rasa mafita a kan zancen. Ta rasa tsaye ta kasa zaune a gidan don ba ta san abin yi ba, gashi ba ta son fita ta koma gidan 'yan uwanta da take zaune. Don ko gida Lubna ba ta ƙaunar ta tafi, don haka tonon asiri ne a gare ta. Sai faman sintiri kawai take yi don hankalinta baya tare da ita. Can daga inda take a zaune a gefen mironta ta ji ƙarar shigowar motar shi gidan. Zumbur ta miƙe ta leƙa ta tagar ɗakin da ta hango shi yana ƙoƙarin zuwa parking space ɗin gidan. Sosai ta yi ƙoƙarin gurin tattaro hankalinta don samu ta fuskance shi. Ɗaga labulen ɗakin da take yi ta hango shi lokacin da ya shigo gidan ɗauke da ‘yar kes ɗin shi kamar kullum. Direct part ɗina ya nufa daga shigowar shi gidan, abin da ya sa Salawatu sake ɗan guntun tsaki kenan a lokacin. A take numfashin da ya ji kai da komo a wani zazzafan kishi ya ziyarci zuciyarta. Sai ji take tamkar numfashinta zai ɗauke. Sai kuma ta tuna cewa yanzu fa ba lokacin kishi ba ne tukun. Dole ta ajiye komai a gefe. Ta fuskanci yadda za su sasanta da mai gidan nata wanda izuwa yanzu duk ya jagula mata lissafi. Kwance nake cikin ɗakin nawa saman gadona sai kuma maman biyu wacce ke zaune daga ƙofa tana ɗan lazumi irin ta manya idan an fara girma. Da salama a bakin shi ya shigo ɗakin inda yake ƙoƙarin gaida maman biyu tare da mata ya gajiya. Ta amsa da faɗin lafiya ƙalau, ya ƙoƙari da aiki. Ɗan murmushi ya yi mata yana cewa alhamdulillah. Ya mai jikin, ta ji sauƙi ko? Ta ba shi amsa da cewa ai jiki yayi kyau don yau kam alhamdulillah gaskiya don babu matsalar komai. Ƙoƙarin tashi maman biyu ke yi don ta fita daga ɗakin saboda ta ba mu guri. Daga gurin da nake kwance na cewa yaya sannu da dawowa. Ya ɗan yamutsa fuska yana ƙara matsowa gurina ya ce ya jikin naki ne? Na yi murmushi na ce na ji sauƙi sosai yaya, alhamdulillah ban jin komai yanzu ai. Ya ɗan yamutsa fuskar shi yana cewa na so na zo na ɗauke ku da kaina amma sai kuma ga meeting ya zo mana. Na ce yaya ai ba komai tun daga driver da Malam Abdullahi sun zo ai. Yaya ya saki murmushi ya ce okay, bari na tafi in ɗan watsa ruwa in fito. Zan ɗan fita in samo miki fruit don likita ya ce a dinga baki fruit da vegetables kina ci. Na ce cikin ɗan murmusawa ai na samu lafiya yaya, ba sai na ci ba. Har ya kai ƙofa sai ya juyo ya kalle ni tare da cewa hmm kawai. Ya sa kai ya fita daga ɗakin yayin da na sauke ‘yar ajiyar zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.